To masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ni ne dai naku Nasiru Rabiu. Har kullum muna tare da ku a cikin shirinmu na Rayuwata. A wannan satin mun yi tattaki zuwa wato jihar Borno, wato garin Maiduguri, inda muka samu bakoncin, ya sunan kama?
Mustapha Bukar.
Inda muka samu bakoncin Mustapha Bukar a cikin shirinmu na Rayuwata, wanda za ku ga yaro ne mai ƙarancin shekaru, amma labarinsa labari ne mai kada zuciya sosai, wanda kuma Allah da a cikin wannan shirin za mu tattauna da shi domin mu ilmantar da ku cewa a duk matakin da kake ciki ka fa ƙara jajircewa ka kuma gode wa Allah. Insha Allahu akwai nasara, akwai mafita, kuma Allah zai iya waiwaya kai canja ma rayuwa a koda yaushe. Kamar yadda kuka sani, in wannan ne zuwanka na farko wannan shiri namu mai albarka, shirin Rayuwa Ta, shiri ne da ake sa shi a wato YouTube channel na Tubeless Media Concept, ko kuma Facebook ko Instagram ko TikTok na Tubeless Media Concept. Amma in kana son kallon cikakken shirin, shine kai subscribing din YouTube channel ɗinmu, ko kuma za ku iya kallon shirin mu a Algaita TV duk ranar Lahadi da misalin ƙarfe 10 na dare. Ina maka maraba da zuwa shirin Rayuwata.
Barka dai.
Masha Allah. So kamar yadda muka tattauna da kai daga lokacin da kai reaching ɗina zuwa yanzu, na ji abubuwa da dama da suka shafi rayuwarka wanda kamar akwai ilimi da kuma jajircewa a ciki. Za mu so ka ba mu labari wane ne kai kuma menene ke faruwa da kai?
So da farko dai sunana Mustapha Bukar.
Na'am.
Ni ɗan jihar Maiduguri ne. Wato ina local government, Bama local government, a can aka haife ni. So a wannan lokacin irin abubuwa da na fuskanta, ina ɗan shekara 7. A wancan lokacin na rasa iyayena. Lokacin a gabana aka kashe, a wannan lokacin aka kashe babana da mamana lokacin ina ɗan shekara 7.
Allah sarki.
So wannan abun a rayuwa, a wannan ranar baran taɓa manta da shi ba. Wannan rayuwa yadda ne, babu yadda za a ce wai a gabana a kashe mamana da babana, ban zo na shiga cikin wani rayuwa ko na kunci ko wani abu ba. So na fuskanci ƙalubale da yawa. Daga nan kuma bayan nan akwai abu ɗaya da faru. Na yi tafiya a wannan shekaru da nake, na yi tafiyan kilomita 25 da ƙafa. So a wannan ƙarancin shekaru nan, a ce wai a wannan lokacin a ce ni ne na yi wannan tafiyan. So lokacin nan na yi tunanin ni ma zan rasa raina. Da babu yadda za a ce wai in ga abu iri wannan abin ya faru a gabana kuma na zo na yi tafiyan kilomita 25. A bayan nan ma an yi barazanan za a kashe mu ko wani abu. So wannan ranar ba zan taɓa manta da ita ba.
Sarki. To masu kallon mu, kusan za a iya cewa rayuwa kowa da irin tasa jarrabawar. Waɗanda suke wannan yanki da yawa idan suna kallon mu, muna jinjina muku har yanzu, kuma muna muku wato muna muku jimami na rashin yan uwa da iyaye da dangi da aka samu tun daga wancan lokacin zuwa yanzu. Kuma muna addu'a, muna kuma fata Allah ya ci gaba da kawo sauyi da sauƙi da zaman lafiya a wannan yankin da sauran ma yankuna da suke fama da matsala ta abin da ya shafi tsaro da wasu abubuwa makamancin haka. So bayan ka tsinci kanka irin wannan jarrabawa ta rashin iyaye da sauransu, ka samu tallafin kula da rayuwarka daga ɓangaren iyayenka ne, ko kuma a kawai ka shiga gari ne neman taimakon ina za ka zauna?
So ina da 'yan uwa nan garin Maiduguri. So wato akwai kakata. So a wannan lokacin ne, so wannan tafiyan kilomita 25 da muka yi, so a nan wani mutum ya ɗauke ni a mota ya kawo ni garin Maiduguri. So daga nan kawuna ya zo ya ɗauko ni ya kawo ni gaban kakarmu. To daga nan sai ta ji labarin cewa akwai makarantar marayu da kuma na marasa ƙarfi da ke cikin garin Maiduguri. So a wannan lokacin ta ɗauke ni ta kai ni wancan makaranta, so inda na fara sabon rayuwa na kenan.
To alhamdulillah, yanzu ka samu dama ka gama makaranta, za a iya cewa yanzu kana matakin sakandare. Yaya kake ji yanzu da ka samu dama, duk da cewa baka tare da iyayenka, amma ka iya samun dama ka yi makaranta? Kana jin daɗin wani abu in ka tuna?
Gaskiya ina jin daɗin wannan abun sosai, don sabida da a ce wannan abun bai faru ba, babu yadda za yi ma a ce wai in tsinci kaina a cikin wannan rayuwa. Da yanzu ni ne Na ɗauki bindiga ko wani abu, ni ma a ce zai iya yiwuwa. So a wancan lokacin zan iya ce kafin wannan abin ya faru, don akwai wadda suka yi barazanan za su zo su tafi da ni jeji ma. Don sabida in je in shiga irin abubuwa da suke yi. So akwai wadda suka min barazanan haka ma. So a wancan lokacin ma an yi tunanin a fitar da ni a garin su, Allah bai yi ba har ta kai ga wannan abin ya faru. So gaskiya wannan dama da yanzu na samu na ji daɗin shi sosai, kuma a dalilin haka ne ma gaskiya akwai wadda na taimaka. Akwai waɗanda da yawansu suna da ire-iren irin labari na. So a wannan lokacin ne Allah ya bani dama ni ma na taimaka ma wasu daga ciki, har nake yi musu lesson a gida, muyi karatu da su. In je in siyo cardboard paper, zan siyo su maka in zo manna cikin garu ina musu lesson, siyo musu takardu in raba musu.
Masha Allah.
So gaskiya ina jin daɗin hakan sosai.
So me babban burinka a rayuwarka yanzu, wani abu ka sa a gaba?
So babban burina a rayuwa shine akwai yara wanda yanzu suke fuskantar ƙalubale da yawa. Yanzu haka akwai su, har ga ta kai ga akwai muna da a Borno State, muna da Borno State Children's Parliament. So akwai wacce take representing Bama. So har na yi contacting ɗinta ce kan cewa a cikin garin Bama har yanzu akwai waɗannan yara da suke su ba su samu wannan dama da mu muka samu ba. Suna yawo kan titi, ba su da gurin kwana ko wani abu. So yanzu babban burina shine in ga mun yi abin da ya kamata, mun je mun sa waɗannan yara a makarantu ko kuma a samo musu wuri da za su zauna su ma su yi rayuwarsu kamar yadda mu ma Allah ya ba mu dama muka yi rayuwarsu. Babban burina shine in ga na faranta ma waɗannan yara.
Na'am. So yanzu kai a rayuwarka kana da wani buri ko na sana'a ko na wani abu da kake so ka yi?
Eh, sosai ma. Wannan ɓangaren sana'a dai ina yin fenti.
Kamar me?
Ina yin fenti, ina yin trolling. So ba lalle ba ne koyaushe ina zuwa makaranta in ce so ka ga wani aikin fenti wani lokaci da safe in an tafi sai a koma ƙarfe 5 ko yaushe. So wannan ina dai yi ranar da babu makaranta ina fita. So wannan sana'ar da nake yi kuma ina jin daɗinta. Ina samun wani ɗan abu da nake amfani da shi in je makaranta in yi bukatuna, wasu bukatuna da shi.
Masha Allah. So makarantar da kake zuwa yanzu kana SS nawa?
So zan dai ce na gama ma. Dan sabida yanzu ina shirin fita university ne.
Masha Allah. So akwai yanzu misali kamar yadda kai magana bayan fenti da kake, akwai wata sana'a da kake sha'awar yi wanda maybe ko rashin jari ne ko wani abu ya hana ka yi?
Gaskiya akwai shi. Dan ka san yawanci dai in dai har aka je a garin Maiduguri an ce ma ɗan Bama ne.
Kamar me?
So wannan ba su da wata harka da ta wuce harkan huluna.
Na'am.
Irin za a je a siyo huluna a zo a siyar. So da yawa daga can ina ganin su za su siyo huluna a haɗa a wanke sai su zo da shi wannan garin Kano. A nan garin Kano suke zuwa su saida shi sai su ƙara koma. So gaskiya in ina ganin suna tafiya suna dawowa. So ni ma na ji tunanin cewa ni ma da a ce ina da shi. In sha Allah dan yi ƙoƙari in fara ko da a ce ko da 5 ko da 10 ne in fara in gani ma irin yadda zan cimma abin da nake so na cimma.
Kasancewa kai maraya ne, sannan na biyu ka tsinci kanka a jarrabawa wanda Allah ne san dalilin da ya sa ya maka haka. Sannan na uku ka yi ƙoƙari a ƙarancin shekarunka ka zama mutumin kirki. Shi ne ma babban dalilin da ya sa na saurare ka har na baka dama muka zauna muke tattaunawa da kai.
Na gode sosai.
A ƙoƙarin da muke yi akwai wani kamfani da ake kira BN Cities, wanda suke tallafawa mutane ɗaiɗaiku masu ire-iren damuwa irin taku a ƙarƙashin wannan shiri namu na Rayuwata. So ina taya ka murna, za ka samu kyautar jari na naira 200,000 domin ka je ka dogara da kanka. Ina fatan dai za ka iya bakin ƙoƙarinka by next year idan mun waiwaye ka mun tuntuɓe ka, mu samu labari mai kyau cewa Allah ya haɓaka wannan kuɗi kuma ka samu dama mai bi ma ka buɗe guri ko wani abu makamancin haka.
In sha Allah.
Kuma za mu baka wannan kuɗin cash za ka tafi da shi yanzu, ba aro aka baka ba, ba bashi ba. Naka ne kyauta halak malak suka baka, amma ka tuna an baka ne don kai sana'a ba don ka je ka cinye kuɗin ba.
Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Ba mu token ɗinsa yanzu in sha Allah. Masha Allah. To masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, wannan za ka iya buɗe mana receipt ɗinsa. Wannan kuɗi ne da kamfanin BNCT suka bayar Wanda za a ba wannan bawan Allah saboda irin jarrabawa da ya gani ta rayuwa. Wannan naka ne. Sorry. Yawwa. Insha Allah. Sun liƙe shi da kyau ko? Bismillah. So ka riƙe receipt ɗin haka ko? So me za ka ce da wannan kamfani da suka yi ƙoƙarin gina maka rayuwa saboda ka dogara da kanka?
Gaskiya na gode. Abun da zan ce musu gaskiya sai dai godiya. Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah ya kara ba su dama da za su kara tallafa wasu masu irin wanda suka tsinci halin rayuwarsu a cikin wannan abu.
Masha Allah. Masha Allah. So misali, akwai tambayar da nake so na maka. Tambaya ta farko shine, ka taɓa samun kuɗi a dunƙule irin haka a ce naka ne?
Eh to, na taɓa samu.
Na'am.
Dan sabida akwai wannan program da na faɗa an yi selecting ɗina a Abuja.
Na'am.
So program ne na yara wadda na haɗu da yara da yawa daga Nigeria.
Na'am. Na'am.
Across Nigeria ne aka yi yara daga state state daban daban.
Na'am.
Na haɗu da su. So a cikin waɗannan gaskiya wannan award ɗin da aka bani shine na Early Achievers Award. Na wannan cewa shine radio program da nake yi.
Na'am.
Dan radio, wannan radio program da muke muna yi ne abun da ya danganci rayuwar yara. Yadda za mu kare hakkin yara, kamar yadda na faɗa ni child right activist ne. So wannan dalilin da ya sa suka ga irin ƙoƙari da nake yi da kuma sauran, akwai waɗanda mu biyar ne wanda mu shida ne wanda aka ba mu wannan award ɗin. So an ba mu award ɗin 200,000 a wancan lokacin.
A wannan lokacin me kai da kuɗin?
So a wannan lokacin bayan na koma gida, so wannan yara da na ce ina musu lesson a gidan nan, so wasu na ɗauki wasu kaso daga ciki na yi amfani da shi na siya musu takardu, wasu na kara ɗinka musu sabbin uniform dan sabida su kara koma makaranta da shi.
Masha Allah. To alhamdulillah. Amma wannan ba so muke ka kai wani makaranta ba, kuma ba so muke ka saya wa kowa takarda ba. So muke support ɗin da kake yi wa yara. So yanzu ka fara gina rayuwarka. Ya zama cewa kai ma ka tsaya da ƙafarka kafin ka ci gaba da shiga cikin rayuwar wasu.
Insha Allah. Insha Allah.
Kamata yadda ka ce kana sha'awar shiga cikin business ɗin hula, kana koma Maiduguri ka je ka kama sana'a ka'in da na'in. Kuma za mu ci gaba da tattaunawa da kai in Allah ya da duk wani abu da zai shigo maka duhu ko wani abu makamancin haka, za mu ci gaba da monitoring ɗinka.
Insha Allah.
In Allah ya da muna tattaunawa.
Insha Allah.
Kuma at the same time shi kansa wannan initiative ɗin da ka kawo kake ƙoƙarin canja wasu rayuwa, shi ma za mu ga yadda za a yi mu shiga ciki domin mu ƙara taimaka ma ka kai wani mataki.
Insha Allah, da gaskiya da mu ji daɗinsa sosai.
Insha Allah. In Allah da kana da wata shawara da za ka ba wa musamman matasa masu irin shekarunka wanda suke fama da za a iya cewa su ba su ma san ina suka sa gaba ba?
Dan sai So wannan shawara da zan ba su, don akwai ire-iren su da yawa.
Na'am.
Dan da a community da nake yanzu nake rayuwa, so wannan abu da nake yi wasu suna ganin kamar kawai ina yi ne don sabida interest ɗin kaina. Ina yi ne don sabida in samu wani abu a kan. Yanzu wannan lesson da na ce ina ma yara ma, akwai wanda suke kira na za su ce mun headmaster, in na zo wucewa za su ce mun ga principal ya zo ya wuce. Don sabida suna tunanin wai ai wannan abu da nake yi ina yi ne don sabida in samu wani abu daga in ina yi wasu za su gani su taimaka min in samu wani abu daga cikin wannan abubuwa da nake yi. So ina fuskantar ƙalubale kala wannan da yawa daga wurin abokanai na. So shawara da zan ba su shine ya kamata su zauna su san me suke yi kuma su san irin rayuwa da muke ciki yanzu. So shine shawarar da zan ba su, su zauna su gyara rayuwansu kuma su yi yadda za su yi su tafiyar da rayuwansu ba tare da sun shiga rayuwan wani ba.
Masha Allah. To masu kallon mu, kusan zan iya cewa da haka mu za mu kawo ƙarshen wannan tattaunawar da Malam Mustapha daga garin Maiduguri, wato jihar Borno. Kuma alhamdulillah kun ji yadda ya tsinci kansa ga za a iya cewa jarrabawa ta Ubangiji. A kashe maka iyaye kana kallo a gabanka, uwa da uba, ba ƙaramin abu ba ne ba, wannan ba ƙaramar jarrabawa ba ce ba. Menene abin da kake tunanin za ka yi wa iyayenka nan gaba idan Allah ya baka dama ko kai kuɗi ko ka samu wata ɗaukaka ta rayuwa? Kana da wani plan da ka shirya musu?
Gaskiya abun da yake tafiya a raina wanda ina da niyan zan musu shine kamar ko in gina masallaci ko kuma in tona borehole a sunansu, don sabida duk wani abu na alkhairi da Ya zo ya faru a wannan gurin, ya zamanto ladan yana samun su.
Masha Allah. Allah ya sa maka albarka.
Amin ya rabbi.
Allah ya sa maka albarka. To masu kallon mu, da haka muke ƙoƙarin kawo ƙarshen wannan tattaunawa. Kuma kamar da na faɗa, wannan shiri namu na Rayuwata shiri ne da yake da faɗi, kuma muke taɓo ɓangarori daban-daban da kuma a ƙoƙarin canja abubuwa da dama, musamman abin da ya shafi wato canja tunani na ƙananan yara waɗanda suke ƙoƙarin tasowa amma sun rasa wani support ko kuma wata dama. Akwai waɗanda suke ƙoƙari suke tuntuɓar mu a bayan fage, wasu na ba mu shawara, wasu kuma suna nuna cewa za su ɗauki nauyin wasu abubuwan. Duk muna godiya, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Musamman yanzu abin da ya fi burge ni shine irin yadda shi wannan kamfani na BN City suka yi tunanin ba da irin wannan gudunmawa domin a dalilin wannan shirin mu yi ƙoƙari mu canja a rayuwar mutane da dama. Na tabbata a yanzu kana cikin farin ciki, kuma daga lokacin da ka ji kuɗin a hannunka har ka fara sake-sake a cikin zuciyarka. Gaya min me ka fara ji a ranka lokacin da ka ji an ce an baka?
So abu da ya fara zuwa raina shine in na koma yadda zan yi in fara kasuwancin nan. Don sabida na jima ina da burin wannan abu, don sabida ina gani akwai waɗanda ba su kai ni shekaru ba suna cikin wannan harkan, kuma ina ganin suna ci gaba.
Masha Allah.
So na ji daɗin hakan sosai. Insha Allahu ina koma abin da yake raina wannan abu da zan fara yi kenan.
To Allah ya tabbatar maka da alkhairi.
Amin summa.
Allah ya tabbatar maka da alkhairi. Masu kallon mu, idan wannan ne zuwanka na farko wannan shiri namu mai albarka, muna sa shi a YouTube channel ɗinmu mai suna Tubeless Media Concept. A nan ne za ku iya kallon complete. Sannan bayan haka za ku iya kallon mu a Instagram, TikTok, Facebook, duk za ku iya kallon mu a Tubeless Media Concept. Da haka nake ce muku, duk wanda yake so a sa shi a cikin group ɗinmu na WhatsApp, wanda ba a magana ba a komai, kawai ana turo suna ne da kuma sunan gari cewa ina so a sani a cikin group na shirin Rayuwata. Za ku iya mana magana ta 070 30 70 6346. Da haka nake ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina maka addu'a Allah ya saka da alkhairi, Allah ya maka.